والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Huɗubanmu ta yau, huɗuba ta ɗaya da ta biyu, duk hudubobinmu suna magana akan al-isti'anatu billah, shine neman taimako da agaji ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai shike, bai da abokin haɗawa. Kuma muna tabbatar da shaida cewa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne ko manzonsa ne. Allah ya aiko shi da wannan addini na gaskiya, kuma shine shugaba jagora na masu dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma masu neman agaji ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Allah, ka daɗa tsirarka da amincinka akan bawanka ko manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da duk wanda ya bi shi da koyi har zuwa ranar da za a yi tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina tunatar da ku da ni kaina da mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma ina ƙara tunatar da ku da cewa mu ƙarfafa dangantakanmu da Allah Maɗaukakin Sarki, mu ƙarfafa imaninmu da Allah Maɗaukakin Sarki. Mu sani cewa babu wanda za ka dogara garai, ka riƙa shi, ka wallafa al'amarinka, ka waffala al'amarinka zuwa gare shi, ka miƙa al'amarinka zuwa gare shi, to babu wanda ya kai Allah Maɗaukakin Sarki. Allah shi ne ya kamata ga kowane musulmi gaba ɗaya al'amarin shi ya zuba shi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mu sani cewa a cikin wannan fage na rayuwa wadda muke ciki ta duniya, rayuwa ce wadda a ƙunshi da abubuwa masu yawa. Rayuwa ce wadda a ƙunshi da wato wani ɗan jin daɗi, ɗan takaitaccen farin ciki mai iya gushewa. Rayuwa ce wadda a ƙunshi da mashaq, shine wahaloli da damuwa a cikin wannan duniya. Duk yadda ha ganin rayuwarka yau ka waye da fara'a, to wataran sai ka waye gari da damuwa. Duk yadda ha gane ka da lahiya, wataran sai an waye gari baka da lahiya. Duk yadda haka kanka da wadata, wataran sai an waye gari kana cikin matsala ta neman wani abu na rayuwa. Ko da kana da wadata, za a waye gari wani abu na rayuwar duniya ya ishe ka. Don haka rayuwar duniya rayuwa ce mai ƙunshi da farin ciki da baƙin ciki da damuwa da yunwa da ƙishirwa da kuma wato buƙatuwa. Kullum rayuwar ɗan adam tana samun canje-canje. To menene maganin wannan canji? Menene ya kamata ɗan adam ya yi game da wannan rayuwa? Babu abin da ya kamata mutum ya huskanta a cikin shauɗin wannan rayuwa face ya kyautatar da alaƙar shi da Allah Maɗaukakin Sarki, ya zubar da ya miƙa imanin shi da dogorar shi da wakalar shi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Gada ya yadda ya sanya jin tsoro na wani taliki he da Allah Maɗaukakin Sarki. Gada ya kasance ya zubar da rayuwar shi ga wani Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake duk wanda ka bi ka dogara gare, ka waffala al'amarinka zuwa gare shi, to fa shi lalle ƙarewa yake yi. Amma shi Allah shi ne Ubangiji na gaskiya, wanda bai ƙarewa har abada, wanda bai gushewa har abada, kullun kana tare da shi. Ku sani cewa annallahu subhanahu wa ta'ala huwa kafi abda, Allah kawai ke isar bawa. Allah shi ɗai zai iya isan ma ya ishe ka game da abu buƙatarka da rayuwarka, amma ba wani taliki ba. Allah Maɗaukakin Sarki waton ya yi magana da zaɓaɓɓen halitta, mahicin manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ma manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, magana da mumine gaba ɗaya, Allah ya ce: "Ya ayyuhan nabiyu", ya kai wanga annabi. Allah ya ambatai da muƙami ne wanda ya naɗa shi da shi, wanda ya bashi mai daraja na annabta.
Allah ce: ya ayyuhan nabiyu, ya kai wanga annabi, hasbukallahu, Allah ya ishe ka, ka tsaya ga Allah, Allah ya ishe ka. Ba kai ɗaya ba, wa manittaba'aka minal muminina, da duk wanda ya bi ka daga cikin mumine, ku tsaya ga Allah, Allah ya ishe ku. Allah ya ishe ka ga dukkan al'amari, da duk wanda ya bi ka daga cikin muminai, hasbukallah, hasbukallah, Allah ya ishe ka. Ya al'umman musulmi, saboda haka yana daga cikin raunin yaƙini, ya ku ‘yan uwa, mutum ya yarda ma rayuwa ta bin wani mutum ko wasu mutane ga abin da zai ja hushin Allah gare shi, ko kuma ya yarda da yabon wasu mutane ko wani mutum ga abin da zai jawo hushin Allah gare shi. Ku sani cewa haƙiƙa waton mala duk abin da bai zo gare ka ba, to dama Allah bai rubuto shi gare ka ba. Inna rizqillah, lalle ku sani arziki na Allah, inna rizqallah, arzikin Allah, la yajuruhu hirsul haris, kwaɗan mai kwaɗai bai jawo arzikin Allah, sai Allah ya ba da abin nan na arziki ga wanda ya niyya. Haka nan ƙin mai ƙi, wala ya rudduhu kari hatun karahiyatu kare, ƙin mai ƙi bai hana arzikin nan da Allah ya rubuto ya zo gare ka ya zo. Duk yadda ya ƙi, sai arzikin nan ya riga ya isa gare ka. Saboda haka ka san wannan cewa Allah Maɗaukakin Sarki waton ya shiryar da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan aƙida ta dogara ga Allah, aƙida ta neman agaji da taimako Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka wajibi ne ga bawa ya sani cewa al'isti'anatu billahi, neman agaji ga matsalolin rayuwa da halin da musulmi ya shiga, ya nemi agaji ga Allah alƙawiyul aziz, Allah wanda yake shine mabuwayi kuma shine mai ƙarhi rinjaye, wanda ba abin da ke rinjayarsa, mabuwayi. To mutum ya nemi agaji da taimako ga halin da rayuwar shi ta shiga ga Allah, sannan ya dogara ga Allah. Wannan dukkan shi yana da cikin wata aƙida ta imani, yarda da hukuncin Allah, yarda da ƙaddara Allah. Sannan mutum ya yi sauna ga shigowar shaidan ga al'amari ne. Menene shigowar shaidan? Abin da ka aikata sai a samu matsala, ko ka samu matsala ka ce ai da na aikata kaza, da na aikata kaza da kaza, da kaza da kaza bai faru ba. Manzon Allah ya ce gada ku haɗu wannan kalima, lau anni fa'altu kaza, lau anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza, da na aikata abu kaza, da kaza da kaza ai shi zai zamo inda na yi haka. Manzon Allah ce a'a, qul qaddara Allahu ma sha'a, ku ce haka Allah ya kaddarta kuma haka Allah ya so. Saboda mi? Fa inna law, haɗin wannan kalima lau, da na yi kaza, da na yi kaza, manzon Allah ya ce mashiga ce ta shedan. Allah ya kare mu. Ibadallah, bayan Allah, daga cikin magabata akwai wato imam daga cikin a'imma, shine Imamu Nawawi, wanda yake ya rubuce-rubuce kuma malami ne magabaci na sunna. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka yi kwaɗan abin da zai amfane ka. To shi malam ya fassara wannan kalima na cewa ikhris alama yanfa'uka, inda manzon Allah ce ka yi ta kwaɗan abin da zai amfane ka, ma'ana duk abin da yake amfani ne gare ka na addini da na rayuwa wanda babu sabon Allah a ciki, to ka tsaya a kansa ka riƙe shi. Ya ce abin da manzon Allah yake nuhi da wannan magana shine ala da'atillah, akan da'a Allah, ka tsaya ka yi kwaɗai kullun akan abin da zai amfane ka na da'a Allah Maɗaukakin Sarki, da kuma kwaɗai a kansa, da kuma neman agaji daga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan agajin da ake magana, ya ku bayan Allah, akwai agaji wanda ɗan adam ke iya yi ma, to akwai kuma wanda ya yi ƙarfin bani adam, kamar yayi matsaloli sai Allah. Baka lahiya, baka arziki, baka mulki, zannar da kai lahiya, duk aiki ne na Allah.
To wannan istigasa ana son mutum ya neme shi ga Allah, ya dogara ga Allah, ya nuna rauni ne ga Allah. Ka nuna ma Allah kai mai rauni ne, Allah ya ƙarfafa ka. Mutum ya nuna fakirci ne tsakanin shi da Ubangiji ne, da kuma buƙata ta ga Allah, da kuma mutum ya zubu ya miƙa al'amari ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan yana cikin mazahirin tauhid, abubuwa na kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki. Ya bayin Allah, ya al'umman musulmi, haƙiƙa wannan bayani da muke yi, wani sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ana kiran shi Abu Amama, ya ce: "Ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana addu'o'i, addu'o'inka da yawa, ba mu haddace komi ba, ni ban iya haddace addu'o'in da haka yi, sun yawa." Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ashe in shiryar da kai, kana da buƙatar zan shiryar da kai ga abin da zai haɗa duk addu'o'ina da nake yi. Shine ka ce idan za ka addu'a: Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ka ce: "Ya Allah, ina roƙonka duk alkhairin da manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka, ya Allah, ina roƙonka ka bani wannan alkhairi, duk abin da ya roƙe ka na alkhairi. Wana uzuka wana uzu bika, kuma Allah muna neman ka tsari, min shari, daga sherin, masta'adha minhu nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi, duk sherin abin da manzonka ya neme ka tsari, Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya Allah, ina neman ka tsari da gare shi. Sannan ka ce: "Wa antal musta'an, ya Allah, kai ne mai taimako, kai ne mai agaji. Wa alaikal balag, wala haula wala quwwata illa billah, wala quwwata illa billahi." Ka faɗi wannan kalmomi, duk ka haɗa addu'o'in da ni. Kaga cikin wannan addu'a manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce mai ka ce: "Wa antal musta'an, ya Allah, kai ne mai agaji, kai ne mai taimako." Ka nemi taimako ga Allah. Al'umman musulmi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari na manzonsa Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Bani Isra'ila na shiga wani hali, rayuwa ta gurɓace musu saboda mummunan jagoranci da Fir'auna yake musu. Ya zan Bani Isra'ila ana yanka 'ya'yansu maza, ana raya 'ya'yansu mata. Bani Isra'ila ana bautar da su, in ɗauka kaya na, Bani Isra'ila su za a sa dako, su za a sa shara, in laihi su za a aza musu, ana ƙasƙantar da su a bayan ƙasa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wata hikaya daga Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda Allah ya ba mu labari. Allah ya ce: "Ƙala Musa liƙaumi." Musa ya ce ma mutane ne lokacin da sun ka shiga durubu, matsalolin rayuwa ta duniya, ya ce musu: "Ista'inu billahi, ku nemi agaji ga Allah, ku nemi taimakon Allah, ku nemi agaji ga Allah, sannan wasbiru, ku yi hankuri. Innal abda lillahi, ƙasa ta Allah ce, ƙasa ta Allah ce. Yurisuha, Allah yana gadar da ƙasa, man ya sha, ga wanda ya so ya gadar suwa. Allah zai ba da ita ga wanda ya so, ba wanda kowa kuke so ba. Min ibadihi, daga bayi ne. Wal aqibatu lil muttaqin, kuma ƙarshen ƙwarai yana ga masu jin tsoron Allah. Allah ya sanya mu cikin bayansa masu jin tsoron sa. Wannan ayat akwai wa'azi ciki, akwai faɗakarwa ga duk muminai ga kowane ƙarni na duniya. Ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah, ku nemi agaji ga Allah. Wasbiru, sannan ku yi hankuri. Babban abin da ke yayi matsala da wahaloli da hitinu idan sun zo, to shine neman a zubu a nemi agaji ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan a yi hankuri. Taimakon Allah bai zuwa sai an yi hankuri. Sannan ku sani ƙasa ta Allah ce, innal arda lillahi, ƙasa Allah ce.
Ƙasa tun wacan ta Masar da ta ko'ina duniya, duk inda haka ƙasa, mulkinta da jagorancinta da abin da a ciki duk na Allah ne, ba na kowa ba ne. Yurithuha man yasha, kuma Allah zai gadar da ƙasan nan ga wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayi ne. Sai ya ɗauko ya gadar da waɗancan don ya ga miza su yi bayan ƙasa. Su ma jaraba su ne Allah zai yi. Idan Allah ya ba ku ƙasa, to jaraba ce Allah ya ba ku, ya ga ya za ku aiki da bayan Allah, ya za ku mu'amala da su, ya za ku jagorancin ƙasar ga da Allah ya ba ku, min ibadihi. Amma ƙarshe duk wanda ya bi Allah, ya yi ɗa'a da Allah, ya yi adalci, to ƙarshe mai kyau gare zai koma. Wanda ko bai yi adalci ba, to bai da ƙarshen ƙwarai. Allah ya kare mu. Kamar yadda Fir'auna bai yi ƙarshen ƙwarai ba da duk iri ne, kamar yadda muminai sahabbai magabata waɗanda Allah ya ba jagoranci so ha gama lahiya bayan ƙasa. Innal aqibata lil muttaqina, inji Allah. Ya ku bayin Allah, wannan kalima ta neman agaji ga Allah tana daga cikin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da sahabi ne kuma masoyi ne. Wannan sahabi Annabi ya shiryar da shi neman agajin Allah domin ya zan darasi gare mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga sahabi ne jalil, sahabi mai girma, ana ce mishi Mu'az bin Jabal, babban sahabi. Allah yadda aikinsa. Manzo Allah ya ce, ya Mu'az, ya kai Mu'azu, inni la uhibbuka, ni lalle wallahi ina son ka. Ta ƙare. Inni la uhibbuka, wallahi ina son ka. Duk wanda manzon Allah ya ce yana so kuma hadda rantsuwa, ai ta ƙare. Ya kai babba, ya samu daraja. Ya ce inni la uhibbuka, wallahi ina son ka. Me ya hito ga bakin Mu'azu? Sai Mu'azu ya ce, ya manzon Allah, ya annabin Allah, mahiyata da babana da mahiyata honsa ne gare ka, ni ma ina son ka, ni ma ina son ka, wa ana uhibbuka, ni ma ina son ka. Manzo Allah ya ce, to zai ma wasiya, ga wasiya zan gaya ma, ina ma wasiya ya kai Mu'azu, usika ya Mu'az, ya kai Mu'azu, ina ma wasiya, la ta da anna fi dubur kulli salati, gada ka yi wasa ka bar waɗanga kalimomi bayan kowace sallah, ka kiyaye su. Gada ka bari bayan kowace sallah an ta kula Allahumma inni ala zikirka, Allah ka ƙarfafa ni, ka taimaka min da ambatonka, wa shukurika, da gode maka, wa husni ibadataka, da kuma kyakkyawan ibadaka. Kowace sallah gada ka yi wasa, gada ka ba faɗin waɗanga kalimomi. Allahumma a inni ala zikirka wa shukurika wa husni ibadatika. Gada ka bari kowace sallah, na yi ma wasiya, riƙe. In ji wa? In ji manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga sahabi ne Jalil Mu'az. Wannan kenan duk yana nuna bawa ya kasance cikin dogara ga Allah da neman agaji ga Allah maɗaukakin sarki ga dukkan al'amuransa. Ya ku bayin Allah, haka kuma shike ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ruwaito cewa manzon Allah duk al'amari ne na dogara ga Allah ne. A wani jihad ko wurin jihadi, ya ce manzon Allah idan ya zo wurin jihadi yana cewa, Allahumma anta aladhi, Allah kai ne ƙarhi na, gare ka ni dogara, Allah kai ne mai taimako na, Allah don ka nika yaƙi, Allah ka taimakan, na dogara gare ka. Ya ku bayin Allah, wato wajibi ne ga dukkan musulmi, musamman duk al'umuran da muke ciki a yau, to babu magani da mahita illa neman agajin Allah, musamman irin yadda rayuwa take a yau. Idan ka diba baya ka ga matsala, gaba matsala, gida matsala, hanya matsala, ofis matsala, kasuwa ma matsala. A'a, to lahi ba makawa illa mu koma ma Allah, mu nemi taimako, kamar yadda Annabi Musa ya gaya mutane na ista'inu billah, Ya ku al'umma musulmi, ku Allah mu nemi Allah ya muna agaji, ya yi muna mahita alhairi ga rayuwar mu ta addini da ta duniya. Sannan a yi hankuri, ƙasa ta Allah ce, Allah zai ba da gadon ta ga wanda ya so. Bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi cikin addu'a ta yana cewa: Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika hasamtu. Allahumma inni a'udhu bi izzatika la ilaha illa anta an tadullani anta alhaqu la tamutu wal jinnu wal insu yamutun. Manzon Allah yana cewa bayan ya faɗi wannan addu'a, ya ce: Allah, ina neman ka tsari ga da ka ɓatar da ni. Allah ka shirye da ni. Allah ka taimakan. Allah ka bani ikon dogara gare ka, saboda kowa mutuwa ya kai. Wal insu wal jinnu ya mutuna, aljinnu wal insu ya mutuna, mutane, aljannu da mutane duk mutuwa su kai. Duk wani wanda ka zubar da kanka ka riƙa ba Allah ba, ka yi kure, mutuwa ya kai ya bakka. Allah kawai abai mutuwa. To ya ku bayan Allah, mu riƙe Allah, mu dogara ga Allah, mu nemi agajin Allah. Allah ya muna mahita, ya taimake mu ga addinin mu da rayuwar mu da ƙarshen al'amarin mu. Allah ya zannar da mu lahiya. Allah ya ba mu duniya kyakkyawa, lahira kyakkyawa. Allah ya kare mu daga shiga azabar jahannama. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da zuriyar mu. Allah ka ba mu zama lahiya a cikin ƙasanmu da garuruwanmu da gidajenmu. Allah, irin matsalolin da muke dibi na rayuwa da na siyasa da ake ciki yanzu, Allah ka yi muna mahita ta alhairi. Allah ka zaɓan muna shugabanni masu alhairi ga addininmu da rayuwarmu da ƙarshen al'amarinmu. Allah, duk wanda za mu zaɓa, ka zaɓan muna shi mu koma inda na sani. Allah gada kai muna shi. Allah ka ba mu mahihicin alhairi. Allah ka zannar da ƙasar ga lahiya. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da 'ya'yanmu da za su taso bisa ga addinin Musulunci. Allah kuma idan cika mu ta zo, Allah ya sa mu ƙare muna musulmi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ibadallahi, qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.